Malam mai tambaya na gaba na tambaya ne akan, ya ce, "Malam, menene matsayin kiran sallah da iƙama a kunnen jariri?" Gabar tambaya ta biyu ya ce, "To malam, tsakanin uwa da uba, wa ke da haƙƙin sanya suna ma yaro?"
Farko, Malam Usman, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar ma jariri wasu hukunce-hukunce da za a tarye shi da shi daga zuwa duniya.
Na'am, na'am.
Cikinsu har akwai wannan abin da mutane suke zaton cewa shi ma yana cikin waɗannan. A farko dai, idan aka haifi jariri, babban abin da ake buƙatar a yi masa shine tahaniki. Tahaniki shine a ɗan tattauna dabino, ba wai gudaji gudajin dabinan, ba wai ɓarin dabinan, ba wai burji burjin dabinan, a'a, ɗan ruwa ruwan da ya ɗan wato samu sakamakon tattauna dabinan shine za ka ɗan lasa wa yaro a bakinsa. Ya zamto cewa abin da ya fara isa zuwa makoshinsa a duniya shine dabino. Kasan itaciyar dabino tana da wata alfarma da wata irin matsayi a musulunci. Ba nan ne zance mu ba, amma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa yara haka. An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Ibrahim ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari, ya yi wa Abdullahi ɗan gidan Abu Talha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu ta'ala anhum. Duka manzon Allah ya yi musu wannan tahaniki. Na biyu shine yi wa yaron addu'a, kamar yadda manzon Allah bayan ya yi tahaniki sai kuma ya yi addu'a, kamar addu'a da ta yi fice a cikin addu'o'in da manzon Allah ya yi wa jarirai, addu'ar Abdullahi dan Abbas, cewa da manzon Allah ya yi, "Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil." Allah ka bashi fahimtar addini, ka bashi ilimin addini, ka bashi ganewa kan lamarin addini, kuma ka bashi sanin fassarar Alkur'ani. Haka ko wannan bawa ya kasance daga baya ya fi kowa cikin manyan sahabbai ma, ba ƙanana ba, sanin fassarar Alkur'ani. Sannan abu na biyu shine abin da wasu suke tsammanin cewa sunna ce, alhali ba sunna ba ce ba, shine kiran sallah a kunnen jariri na dama da kuma yin iƙama a kunnensa na hagu. Duka guda biyun, da iƙamar da kiran sallah, duka ba su inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk da yake cewa wasu daga cikin malaman hadisi sun taɓa inganta wannan hadisin, amma kuma gaskiyar zance bai inganta ba. Imam Zahabi ya ce hadisi bi majmu'i turuqihi ya inganta. Haka nan Imam Ibn Qayyim a cikin littafinsa Tuhfatul Wadud fi Ahkamil Maulud shi ma ya inganta wannan hadisin. Malam Albani da can shi ma ya inganta wannan hadisin, amma daga baya shi da kansa ya dawo daga ingancin wannan hadisin, ya tafi akan cewa hadisi ne ba ma wai da'ifi ba, hadisin ƙarya ne, wanda kuma gabaninsa wasu malamai ma sun ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Zan iya tunawa kamar akwai wani ana ce masa Hammad bin Shu'aib da Asim bin Ubaidillah a cikin marawaita hadisin, na karanta da jimawa, suna maganan cewa su karan kansu waɗannan su ne illar hadisin, ta yadda isnadin ya kai duka galibi yana komawa a kansu, su kuma abun zargi ne. Wannan fa zance ne na ɗaliban ilimi.
Gaskiya ne.
Duk da cewa ba a tambaye mu wannan gabar ba, amma za mu ƙarasa. Bayan wannan ranar suna, ya kamata mu tattauna da mutane akan wai ma wace rana ce ake ce mata ranar suna, tunda manzon Allah ce, "Kullu ghulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq." Cewa yaro in an haife shi kamar an ɗauke shi ne an ba da shi jingina. Abin da za a karɓo shi daga jinginar shine a yi masa waɗannan abubuwan: a yi masa yanka ranar 7 ga haihuwarsa, sa'an nan a sa masa suna, sa'an nan a aske gashin kansa in namiji ne ba mace ba. To kaga wannan rana ta suna, ranar 7 ga haihuwa, wasu galibi suna yin wannan abin ne ranar 8 ga haihuwa. Sai ka ga mutane ba sa ƙirga ranar da aka yi haihuwan A matsayin ɗaya.
a matsayin ɗaya.
Suna jira, suna a ganin su dole sai ya haɗa da dare da kuma yini, sa'an nan a ƙirga shi a matsayin kwana ɗaya. Wannan ra'ayi ne na mazhabar Malikiya cikin dukkan mazahib ɗin nan, amma duka jumhurul ulama sun tafi cewa tunda manzon Allah yini ya ambata, rana ya ambata, dole ka saka. In dai jariri an haife shi gabanin fudowan alfijir, to za ka ƙirga wannan ranar cikin kwanakin da yake nasa a duniya. Saboda haka kaga idan aka haife shi ranar Alhamis misali, gabanin ketowan alfijir, to za a ƙirga da wannan ranar. In ka bi wannan lissafin sai ka ga a ranar Laraba ita ce ranar 7 ga haihuwarsa, wanda shine kuma zance Nagartacce.
Na'am.
Abu na biyu, ana so a sawa yaro suna.
Suna.
Sunan nan za a iya sawa yaro tun gabanin ranar 7 ga haihuwarsa.
Haihuwarsa, na'am.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama washe gari ya fito gurin sahabbansa, ya ce jiya an min haihuwa, na sa wa yaron suna Ibrahim.
Allah.
Kaga manzon Allah bai jira sai ranar 7 ga haihuwa ba. Amma abin da malamai suke cewa, ba a so a wuce 7 ga haihuwar ne ba a sa wa yaron suna ba. Amma idan aka sa masa gabanin haka ba laifi. Sai kuma ranar suna ana so a yi yankan suna.
Na'am.
Shi yankan suna ana so in namiji ne a yanka masa guda biyu, in mace ce a yanka mata ɗaya.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lil gulami shatani mukafa'atani walil jariyati sha, cewa yaro a yanka masa raguna guda biyu, ko awaki guda biyu, ko tumaki guda biyu, ko bunsuru biyu, duka dai, ko a haɗa namiji da mace, duk wannan ba laifi. A wata ruwaya manzon Allah ce la yadurrukum dhukuranan kunna aw inasa.
Allah.
Babu ruwan ku da abin da kuka yanka, maza kuka yanka mata, ko mata kuka yanka maza, ko kuma dai hautsina kuka yi.
Na'am.
Babu ruwan Allah da wannan abun. Shi abin da Allah ke dubawa shine wato shi abin da kuka yanka din.
Kuka Na'am, na'am.
Sannan banda wannan za a yi wa yaro aski. Aski nan ana yi wa ɗa namiji ne kaɗai, ba a yi wa ya mace. Ra'ayin wasu daga cikin malamai na tsammanin ko Shafi'iyya ne, kuma zance ne mai nagarta, cewa akan yi wa yaro ne banda yarinya, tunda kaga shi namiji dama gashin sa datti ne, kawar da shi ake.
Ƙwarai kuwa.
Su ko 'ya'ya mata ai suna alfahari da gashin su.
Na bukatan gashi. Na'am, na'am.
Suna yin alfahari da gashin su.
Na'am.
Na tsammanin mun haɗa tambayar yadda aka tambaye mu Me gaba ɗaya?
Saura gaba ɗaya. Uba ne ke sa suna ko uwa ne?
Wa yake yanka rago? Musamman Wa yake yanka rago?
Eh? Uba.
Wa yake biyan kuɗin sadakan gashi?
Uba ne.
Wa yake ɗaukan ɗawainiya?
Uba ne.
To komai uba yake ɗauka, kuma sai a ce wai a nan ne waye zai sa suna? Wannan ra'ayin zamani ne. Sai dai kawai babu laifi shi uban, tunda zamantakewa da ake ba faɗa ba rigima bane ba, ya biya mata buƙata, ya sa mata sunan da take so. Wani lokaci shi ma ya sa, wani lokaci wanda yake so, ko a yi shawara, wannan da ba laifi. Amma inda za a yi rigima cewa haƙƙin waye, haƙƙinsa ne. Wallahu ta'ala a'lam.